Na masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kafin mu tafi, malam ya mana bayanai masu ratsa jiki na inda musamman ya mana bayani akan tun da yake hadisin da ya gabata a wancan shiri din na batun yanda Allah ta'ala ya halicci manzon Allah da kuma Imam Ali daga haske guda. Sannan kuma malam ya yi mana magana akan masu wanda ba su san asalin yadda shi'anci yake ba, suna danganta shi da wasu tatsuniyoyi. To malam ya yau ya kawo mana hadisi wanda manzon Allah da kanshi shine jinginawa Imam Ali wannan magoyan, ma'ana masoyin Imam Ali wannan suna ɗin. To malam, da yake mun faɗa cewa akwai masu kallon mu za su iya bugo waya, yanzu muna da waya daga Najeriya, Zaria, Malam Awal Sharif ya bugo mana waya insha Allah.
Na'am.
Akramakallah, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ma malam barka da zuwa, kuma ina ma malam Anas barka da wannan ƙoƙari na gabatar da wannan shiri mai albarka.
Muna godiya. Na muna godiya sosai, Allah saka da alheri. Na'am, bismillah. To lambar Malam Awal kiran shi ya katse, insha Allah sai ya ƙoƙarin sake kirawa, insha Allah zai same mu. Muna godiya sosai.
Na'am.
Na'am.
Ban san ko akwai kira din ko za mu wasala.
To a yanzu dai fi'ilan babu. To kasan dai kuma yanzu za mu yi ta katse ku su kirawo ku fara kuma, amma dai hakan za a ci gaba insha Allah.
Yawa. Eh. Na'am. To da yake muna cikin ita wannan ruwaya din mai tsawo kuma mai girman sha'ani, Malam Anas.
Na'am.
Sai ma'aiki ya ci gaba da cewa bayan ya ce su mala'iku khadimanmu ne kuma khadiman masoyanmu ne, sai yake cewa ya Ali, alladhina yahmiluna al'arsh
Mm. Mm.
wa min hawlihi wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu biwilayatina.
Wa man hawlahu. Mm. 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 Mm.
Sai yake cewa kuma su waɗanda suke ɗauke da wannan al'arshin, mala'iku kenan, kuma suke kewaye da shi.
Mm. Mm. To malam, akwai kira daga abin nan, Malam Abdul Fattah daga Ghana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah.
Malam Abdul Fattah, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Kana jin kana jin mu Malam Abdul Fattah, kana ji?
Alaikum assalam.
Ina jin ku, ina kira daga Ghana ne.
To
Gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ku nan ƙwarai.
da kyau Malam Abdul Fattah.
Amma jiya wani malami ya yi bayani ne kan batun ɗarika, to shi nake son tambaya bisa kai.
To
No?
ina kana iya faɗin tambaya in ba ta da alaƙa da wannan shirin.
Eh, ya yi magana ne kan batun ya ce wai yan ɗarika ya kamata su yi karatu. Kuma gaskiya mu nan kasan mu Ghana, mu da yan shi'a da yan ɗarika duka muna zaman lafiya. Amma jiya maganan da yi nan ba mu ji daɗin maganan shi ba ko kaɗan.
Na'am, da kyau. To insha Allah muna godiya da
Eh, da muna son da Allah ya hankuri a rinka gyara magana lokacin da ya magana duka.
na'am, to da kyau insha Allah.
Mun gode, muna jin daɗin shirye-shiryen ku ƙwarai.
Insha Allah wannan za a isar da wannan magana taka mai kyau sosai. Allah saka da alheri Malam Abdul Fattah.
Insha Allah, mu ma mun gode, mun gode.
Madalla, muna godiya sosai.
Allah ya saka.
Na'am, to na'am. To ina ga ba kira malam, mu ci gaba.
Na'am.
Mm.
To sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sai yake maganar mala'iku da suke ɗauke da al'arshi
Mm.
suna tasbihi da hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna istighfari ga waɗanda suna neman wato suna istighfari ga waɗanda suke ɗauke da ko suke riƙe da wilaya ga ma'abota gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. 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 Na'am. To malam muna na'am. Na'am, muna da kira. Bismillah Malam Adam.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam Adam daga ina?
Daga Libya muna lahiya.
Alo?
Daga gane ya ce ko?
Daga Libya.
To daga Libya. Bismillah Malam Adam.
Ina maka dubin gaisuwa da fatan alheri.
To madalla, mu ma muna godiya sosai.
Na masha Allah, a gaya Malam Mustapha Muhammad ina zan masa.
To insha Allah zai ji Malam Adam. Muna godiya sosai.
Ya Allah, ya masha Allah, a gaida.
Madalla, madalla.
Na'am.
Allah, na gode.
To muna godiya sosai. Allah saka da alheri. Na'am.
Na'am, za mu wasala kenan ko?
Eh, mu wasala kafin a samu kira.
Yawwa, sai yake cewa suna mala'iku suna istighfari ga waɗanda suke riƙe da wilayan mu.
Mm. Mm. Mm.
Su wane ne? Yan shi'a suke nan, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Gaskiya ne, su ne masu ke itirafin cewa suna riƙe da wilayarsu.
Yawwa, Saboda ai su ne muhibbin din, su ne masoya din. To kuma mala'iku suna istighfari, suna neman tuba, suna neman gafara mawa ma mabiya makaranta Ahlul Baiti.
Su aka fassara da amanu kenan a ita wannan aya ɗin.
Su aka fassara da amanu, allazina amanu.
Mm. Mm.
Ka gani ko?
Mm.
Sai yake cewa, sai hadisin ya ci gaba da cewa ya Ali laula nahanu, wato da ba dan mu ba ya Ali, shi ma'aiki da su a imma kenan, su a iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya ce laula nahanu ma khalaqa Allahu Adama wala Hawwa.
Mm. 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 Mm.
Da ba dan mu ba ya Ali, to ba Allah ta'ala ba zai halicci Adamu da Hawwa ba.
Mhm. Mm. Na'am.
Malam Anas, kan wannan magana ban san kawai mutane su dan saurara mu, in kuma an samu kiran shi kenan.
Mm. Mm. A to ai malam suna kallon ku da ma ai kuma in an samu kira dai za mu katse ku malam insha Allah.
To na'am, wannan magana da yake cewa da ba dan mu da ba halicci Adamu da Hawwa ba,
Mm. Mm.
wannan hadisin zai zama yana da harshe kala-kala.
Mm.
Daga ciki raddi ne ga wahabiyawa da suke cewa ba a tawassuli, ba a kamun kafa da wani bawan Allah ko ma'aiki, ba za ka iya cewa ba ni dan ma'aiki ba, ko Allah ka gafarta mani dan sirrin tsakaninka da ma'aiki ko ahalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mhm.
Wannan hadisi ne a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini nami na Hakimin Nisaburi.
Mhm. Mm.
Wannan littafi sanannen littafi ne ko?
Mm. Na'am.
A cikin mujalladi na huɗu, na biyu daga ƙarshe ƙarshen shi, inda yake magana a bugun nawu a shafi na 100.
To. Na'am. Shafi na nawa? To. Bugun ina ne?
Eh, to shi kenan.
Mm.
Wannan bugun Beirut ne, Lubnan.
To, na'am.
Eh, Darul Kutubul Arabi.
Mhm.
Nawu kenan.
Mhm.
Yawa. Sai yake magana cewa, saboda lokaci shi yasa ban tsaya karanta waɗannan abubuwa.
Eh, ba matsala, ba matsala.
Yake cewa a hadisi, Malam Anas, mutane su riƙe hadisi na 4271, yake cewa lamma iqtarafa Adamul khati'ata,
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
lokacin da Adamu ya yi itirafi da yayi laifin da yi,
Lokacin da ya kuskuren laifin da ya daina. Mm.
sai yake cewa ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lamma ghafarta li.
Mhm. Mm. Na'am.
Lokacin da aka halicci Adamu fa, bancin ya yi wannan, ya ɗan yi yawa, ya shiga aljanna ya fito, yawa, ya ce as'aluka ya rabbi bi haqqi Muhammadin lamma ghafarta li.
Mm. Ya shiga aljanna an ce kada ya ci abu kaza ya ci, to ya zo ku. Mm. Mm.
Sai faƙala Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala yake ce mashi, bai wace subhanahu wa ta'ala, ni ne na ƙara wannan.
Mm. Mm. Mhm.
Faƙala Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma Adamu, ya Adamu wa kaifa arabta Muhammadan wa lam akhluquhu,
Mhm. Mhm. Mm.
wa lam akhluquhu.
Mm.
Ya Adamu, ina ka san Muhammadu alhali ban halice shi ba?
Mm.
Sai yake cewa mi qala ya rabbi li'annaka lamma khalaqtani, ya Ubangiji, saboda lokacin da ka halicce ni, lamma khalaqtani biyadika wa nafakhta fiyya min ruhika
Mm. Mm. Mhm.
rafa'atu ra'si fara'aitu ala qawamil arshi maktuban la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Na'am. Illallah. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ce ya Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da ka halicce ni da hannunka, hannu ba irin wannan ba, irin wanda Ibn Taymiya yake ni ba, yau kada mutane su ɗauka hannu ne irin wannan, yau da ƙudura Allah.
Mm. Na'am. Ƙudurar shi ne. Na'am. Na'am.
Ka san Ibn Taymiya shi ya ruɗe sai yake cewa Allah hannu ke gare shi.
Mm. Yana sane.
Yawa yawa, sai yake cewa lokacin da ka halicce ni da hannunka, wato da ƙudurarka, ka sanya mani ruhi, lokaci sai na ɗaga kaina na kalli taraku na al'arshi, sai na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbul khalqi ilaika.
Mhm. Na'am.
Lokacin da na kalli wannan na karanta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai na san cewa ba za ka taɓa gwama sunanka da wani ba sai halittar da ka fi so, mafi girman so a wurinka.
Mm. Mm. Na'am. Allah.
Faƙala Allahu sadaqta ya Adam.
Mm.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mai kayi gaskiya ya Adam.
Mm.
Innahu la ahabbul khalqi ilayya ud'uni bi haqqihi faqad ghafartu laka walaula Muhammadun ma khalaqtuka.
Masha Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Allahumma salli ala Muhammad. Mm. Mm.
Kai gaskiya ya Adam, da ka roƙe ni domin girman wannan Muhammad ɗin, zan gafarta maka.
Mm. Mm. Allah.
Kai roƙon da ka yi mani saboda wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na gafarta maka.
Mm. Wannan abu mustadrak ne. Al-mustadrak ala sahihaini.
Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 4271.
Mm. Mm.
Kai Adamu, duk abin da zaka roƙa in dai dan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, in dai dan Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, na baka, na gafarta maka, na yafe maka, na maka komi.
Mm.
Ina waɗannan mutanen da ke cewa ba za ka ce ba ni dan ma'aiki ba ko dan girman ma'aiki?
Mm.
Ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Adamu shine farkon wanda ya fara tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Allah. Na'am.
Shine farko wanda ya fara tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma waɗannan mutanen, saboda kamar yanzu wannan magana da kai, Ka'aba ma ta zama wuri na shirka.
Mm. Mazhar ne na shirk, alama ce ta shirka.
Wuri na shirka.
Mm.
To tunda ya zama alama wuri ne na shirka.
Tunda na shirka. Idan saboda haka dole a ɗau mataki ne.
Waɗannan mutanen su ne za ka je aikin hajji ka rungumi kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam su koro ka.
Mm. Mm.
In ma sun koro ka, ba su ɗauke ka suka buga ka da ƙasa, ko aka ɗauke ka a kai ka wurin waɗannan miyagun a zane ka koko a maido ka ƙasa kama.
Mm. Mm.
Mujarradin ka je ka duka ka rungumi abin nan kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ko ka tsaya gaban kabarin ma'aiki kana kuka, Allah dan ma'aiki, Allah ba ni dan ma'aiki, sai a ce ma shirka kake.
Kabarin ma'aiki. Mm.
Shirka malam. Gashi Adamu shi, to in shirka ce, Adamu ne mushrikin farko, kuma Allah ta'ala ya taimaka mishi.
Mm. Subhanallah. Tawassul.
Waɗannan mutanen su ne suka tau har yanzu.
Mm.
Idan mutane suna ganewa ba su shine muna nan bisa ihdinas siratal mustaqim, kamar yadda muka yi wancan lokacin.
Mm. Mm.
Na akwai wasu gungun wasu mutane waɗanda su saboda sun zama masu yanke ma mutane hanya ko 'yan fashi ne, kamar yadda ya kira su qutta tariq, suna yanke ma mutane hanya zuwa ga rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
Ya ce me yake cewa a cikin wannan tafsirin? Allama Jawadi Amuli yake magana cewa to su waɗannan mutanen abu ne sa'ab jiddan a karɓi tubarsu.
Mm.
Saboda idan an karɓi tubarsu, sharaɗin karɓar tubarsu shine mutanen da suka halakas
Mm.
dole su dawo su gaya ma mutane abin da aka faɗi
Mm. A baya.
a baya ba daidai ba ne.
Mm.
Su gaya ma mutane ga halin da ake ciki,
Mm. Subhanallah.
sannan tubarsu za ta karɓu. Wannan ko wani abu ne wanda yake da wuya, ba za a ce mustahili ba, amma dai wani abu ne wanda yake sa abu.
Mm. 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 Na'am, to malam muna da kira Malam Faisal daga Ghana.
Na'am.
Malam Faisal daga Ghana, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah Malam Faisal. Alo? Alo Malam Faisal. To, na lafiya kalau, bismillah.
Ina wurin ku? Alhamdulillah.
Madalla. Kana da wani abu da za
Allah ya ko zan yi muku Allah kara muku kwarin gwiwa da kuke kuna farkar da musulmai duniya gaba ɗaya.
Ilahi amin.
Ba aikin alheri ne kuna yi, kuke yi, kuke jan hankalin mutane, kuna jan mutane, kuna fidda wuta. Ni problem ne shi dai ne su ɗan mafaffun amin kafiran da suke kiran kansu ahli sunna. Ni gaskiya gaskiya ni ko yaushe dai ne ba hankali na kwanci da wata.
Mm. Na'am.
Wani misali, wani tunani ke son mu gani da annabi ya zo, annabi shi ya bayyana, mun samu tarihi ya gada mana kamar ba kowane basara ce an fita da abin da batun shi an koma da annabi.
Mm. Mm.
Ina tambaya yau, ahli baitin annabi ke kana sarautar Makka ko dai wasu daban ya aka
To.
yi sarautar ya fita hannun ahli baitin annabi ya koma hannun wasu daban?
Aha, to. Shi.
Amma yadda nake son Gane kenan. Sai wurin nan ma ne zai komo da hankalin mutane a gane kamar lalle akwai wani daudan abin da ya shiga wurin nan.
Na'am.
Ina so a yi mini bayani kan shi kadan.
To, ya yi kyau sosai, mun fahimci tambayar kamalan Faisal. Allah saka da alheri, muna godiya. To malam, na'am. Na'am. To kuna bayani dangane da
Yawa. To sai Annabi Adamu yake tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
To kaga wannan sai kuma akan wannan magana da ma'aiki yake cewa laula na hannu ma khalaqa Allahu Adama wala Hawwa, da ba dan mu ba Allah ta'ala mi ba zai halicci Adamu da Hawwa ba. Malam Anas.
Na'am.
Sai gashi nan wannan hadisin na kudusi ko ya zo ya kuma tabbatar Allah ta'ala yana ce mi sadaqta ya Adamu innahu la ahabbul khalqi ilayya ud'uni bi haqqihi faqad arabtu laka faqad ghafartu laka walaula Muhammadun ma khalaqtuka. Da ba dan ma'aiki ba, da ba dan Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ban halicce ka ba.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan ko? To wannan abin da yasa na ce yana da shi wannan hadisin yana da halshi daban-daban saboda duka ne lokaci guda ga Wahabiyawa da suke magana cewa mutum bai isa ya tawassuli da ma'aiki ba, ya ce ka bani dan girman ma'aiki ko kuma wannan. To mu kuma tun da yake ya tabbata cewa za ka yi tawassuli da ma'aiki, to duk wanda ya tawassuli da iyalan ma'aiki, tun da su da ma'aiki abu ɗaya ne.
Daga gare shi suke.
Su daga gare shi ne, shi ma daga gare su ne. To duk wanda ya tawassuli ce Allah ka bani dan tsarkin Ali ko dan isar Ali a wurinka, Allah ka taimake ni dan tsarkin da ko kuma dan sirrin da ke tsakaninka da Ali. Me kake nufi? Ai dan sirrin da ke tsakaninka da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To da kyau. Malam, akwai Malam Ibrahim, ban sani ba ko na karanta sunan da dai, Malam Ibrahim Cizo ne Caduwa.
Caduwa.
Eh. Ya turo yana maka gaisuwa da na'am, yana gaida kai kuma yana mana abin nan a barka da shigowa shi wannan fili din. Na'am. Malam Ibrahim, muna godiya sosai, Allah saka da alheri. Na'am.
Na'am.
To.
Sai ki cewa wato da ba dan Adamu ba da ma'aiki, da ba dan ma'aiki ba da ba a halicci Adamu da Hawwa ba.
Da Hawa.
Da ba dan ma'aiki da Ahlul Baiti ba da ba a halicci Adamu da Hawwa'u ba. Sai yake cewa walal janna walan nar, kuma da ban halicci wuta ban halicci aljanna ba. Wato to lokacin da ya sunan shi wannan shi ma za mu tafi hashiya, da ba dan kai ba, da ba dan mu ba, da ba mu halicci wuta da aljanna ba.
Ba da wannan ake gaya waye yake faɗa wa wani?
Manzan Allah ke gaya mu Ali.
Yake gaya Imam
Ya ce laula na hannu aiko, da ba dan mu ba da ba a halicci Adamu da Hawwa ba, da kuma ba a halicci wuta da aljanna ba.
Wuta da aljanna ba.
Wannan magana wuta da aljanna a cikin wannan littafin Al-Khisal ko a jildi na biyu.
Al-Khisal. Littafin nawa malam?
Wannan littafin na abin nan ne, na Sheikh Saduq ne.
Sheikh Saduq.
Yawa, shi ma littafin shi ne, amma ya lakarto shi da san shi daga duniyar shi sunna.
Na'am.
Sai yake cewa mi a cikin wannan akwai wasu abin nan abubuwa waɗanda Allah waɗanda abubuwa guda 13 da suka keɓanci Imam Ali alaihi salam.
Salam.
Daga ciki, kafin mu zo sati mai zuwa kila mu bayanin su duka, daga ciki akwai idan muka ɗau wannan magana, manzo Allah yana ke cewa laqad sami'tu, shi wannan marwayacin hadisin Jabir ne bin Abdullahi al-Ansari, sanannen sahabi ne ko?
Na'am, eh.
Yake cewa laqad sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, naji ma'aiki yana cewa fi Ali, akan Imamu Ali.
To Eh, amma ya katse ba.
Na'am, kamar kira ne ko? Yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa kan Amirul Mu'minin alaihi salam khisalan law kanat wahidatun minha fi jami'in nas laktafaw biha fadlan Da dukkan da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan sun kasance wurin mutane ɗaya kawai, to da wannan ya ishi mutane. Ɗaya tal da ya ishi mutane.
Ƙwaya ɗaya.
Menene wannan? Daga ciki cewa ya ƙulu sallallahu alaihi wa alihi sallam, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Yake cewa wa qawluhu, ma'aiki yake cewa aliyun minni ka Haruna min Musa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi sallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliyun minni wa ana minhu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliyun minni ka nafsi, ta'atuhu ta'ati wa ma'siyatuhu ma'asiyati. Kaga wannan idan muka zo ga wanda ya tambaya satin da ya gabata yake cewa ma'aiki aka aiko ko Ali.
Yawwa, eh, na'am. Sati 2 da suka gabata.
Sati 2 da suka gabata.
Eh, na'am.
Idan ya ce ma'aiki aka, sai muka ce ma'aiki aka aiko. Amma ba za ka shiga aljanna ba ba tare da ka so Ali ba.
Tunda shi manzon Allah shi ya nuna cewa a bi shi ɗin.
Yawa, dole ka bi Ali, algafata malam. Shi bin Ali in dai za ka yi wannan addinin na musulunci wanda ma'aiki ya zo da shi, to dole ka bi Ali. Idan ka saba ma Ali ko mutum ya yi gaba da Ali, to da manzan Allah yake gaba. Wanda duk ya gaba da manzan Allah ko ya san inda ya tafi. Yake cewa
Na'am, to malam
Salamu alaikum.
na
muna da kira, akwai Malam Bashir daga Togo. Malam Bashir, bismillah.
Wai, salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Eh, tambayan da ke gare ni shine ina so in sani wai Khulafa'ur Rashidin wanda aka yi magana su cikin Alkur'ani guda nawa ne? Ina so malam ya bani amsa.
To Khulafa'ur Rashidin aka yi magana sa a Qur'ani, Malam Bashir, anya kuwa?
Eh, to yana iya karanto mu ai kila ai
Salamu alaikum.
Wace aya ce, Malam Bashir?
Eh to, ba sani ba, kuma ka san ni ba wani dogon karatu ne ba. Abin ka san wani lokaci ya zo da irin wannan gadama yana da kyau a mura bayani
To Malam Bashir, sai kai ƙoƙarin ka tambayi waɗanda suka gaya maka cewa akwai aya da ta zo ta Alkur'ani wanda suke magana khulafa'ur rashidi.
ko ya ne zancen Khulafa Rashidin.
Kila mu har yanzu ba mu kai kan wannan aya ba.
To Malam Bashir dai, to tambayar ka dai wato babu wata aya wadda ta yi magana akan Khulafa'ur Rashidin a cikin Alkur'ani, saboda su Khulafa'ur Rashidin da ake magana sun zo ne bayan da wannan sunan kenan da ake faɗa, bayan ayoyi sun gama sauka, bayan manzon Allah ya bar duniya, kuma bayan lokaci da ya yi tafiya aka zo ana faɗan ita wannan kalma ɗin da kake faɗa.
To kaga dai irin wannan shine matsala.
Saboda haka babu ita wannan aya ɗin da kake faɗa a cikin Ƙur'ani. In kuma da wala Allah da yake ilimi yana da zurfi kamar yadda ake faɗa, to in Allah sa ka duba ka bincika, Malam Bashir, muna maraba da shi ita wannan abu nan ɗin, ita wannan aya ɗin.
In kuma akwai ta? Da aya da sura ɗin ya sai ya kawo mu.
Allah sa ka da alheri.
Na'am.
Na'am.
To Malam Anas, sai ma'aiki yake cewa harbu aliyin harbullah wa silmu aliyin silmullah. Wanda duk ya yaƙi Ali, wato yaƙin Ali, wanda duk ya yaƙi Ali ya yaƙi Allah. Wanda ko ya yi zaman lafiya da Ali, to ya yi zaman lafiya da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ka fahimce ni ko? Sai yake cewa kuma waliyu aliyin waliyullah wa aduwu aliyin aduwullah.
Na'am.
Ka gane ko? Wato har dai in zo saboda hadisi yana da tsawo inda yake magana cewa aliyun qasimul jannati wan nar. Aliyun qasimul jannati wan nar.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Ali shine mai raba aljanna da wuta. Zai ce wancan tafi wuta, wancan tafi aljanna. To me yasa ba zai zama haka ba?
Na'am. Na'am.
Me yasa ba zai zama haka ba? Dole ya zama haka saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya bashi wannan imtiyazin. Kuma Ali ba ma'aiki ya zaɓe shi ba ne a matsayin yana jini nashi. A'a, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Ali.
Ba wai dan saboda ɗan uwan shi ba ne ba.
Ba saboda ɗan uwan shi ba ne, ba sarauta bace.
Na'am.
Ma'aiki ba sarauta ya zo yi ba. Shiryar da mutane ya zo, shi mai shiryawa ne, abin shiryawa. Ya shiryar da mutane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, na'am. Na'am. To malam, kafin, saboda lokaci yana ta karatowa, kada mu tashi ba mu amsa tambayoyin da aka ɗan bugo ba, duk da yau na ga kamar akwai matsalar bugo waya ɗin.
Na'am. Eh.
Malam Awal Sharif da ya bugo kuma ta katse, muna masa godiya sosai, in kuma ya ƙara samun bugowa to muna maraba. Sai kuma Malam Abdul Fattah daga Ghana yake cewa wani malami jiya ya yi magana akan da yake cewa ya kamata 'yan ɗariƙa su yi karatu.
Na.
To kuma sai yake cewa to wannan magana yana ganin kamar yana ba da shawara ne, kamar dai shi bai ji daɗinta ba, tunda suna zaman su lafiya tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a a ita Ghana ɗin.
Ta yi zafi ƙila.
Saboda haka kamar yana ba da shawara ne, ban san ko kuna da taliki a kai ba.
A'a, ya kamata shi wanda ya magana ya zo ya ranar Talata insha Allah in ya bi shi.
Yawwa, To shi kenan, na'am.
Saboda
Duk da shi an ce ya ba da shawara ne akan cewa duk ɗaya muke, kuma in su 'yan ɗariƙa ɗin sun ƙara karatu, dai ƙara dagewa dai a ƙara karatu. Kuma
Shi in dai kila in ari bakin shi in ci mashi albasa, ba wai yana ba tuhuma ba ce yake ga ɗariƙa ko wani abu. Wato kila misali yanzu ai kaga akwai littafin Ahzab wa Aurad na Shehu Ahmad Tijani, kila yanzu wanda ake yawo da shi ba shi ne na gaskiya ba. To kila wani abu ne na zaburantarwa.
Yana nufin da ya su ƙara zurfafa bincike ne.
Yawa, zaburantarwa ne na mutane su tashi su samu gaskiya da take.
Na'am. Kuma shi ɗin in ya zo ɗin insha Allah zai ƙara bayani. Shi Malam Abdul Fattah sai ya ƙara fahimtar me yake nufi insha Allah.
Yawa, eh. Yawa.
Sai kuma Malam Faisal daga Ghana ya ce akwai kaman wasu kafirai ne ko da yake magana tashi tana ɗan yayyankewa, wanda suna kiran kansu da Ahlus sunna. To duk da dai na'am, sai to ya yi magana akan cewa me yasa sarautar Makka ta fita daga hannun Ahlul Baiti ta koma hannun wasu.
Haka.
Ma'ana dai shi yana ganin yanzu me yasa ba Ahlul Baiti ne suke riƙe da mulkin kawon Makka ba kamar yadda ya faɗa bayan ma'aiki har kuma zuwa da yanzu.
Haka. To su Ahlul Baiti dama ba mulki suke Su dama ba su yi mulki ba.
Ba su mulki ba.
Saboda ba amma ba su dama su jagoranci, su jagoranci suke. Ba ba su dama su jagoranci al'umma ba. Tun daga wafatin ma'aiki suka shiga cikin yanayi, sai ya kasance ma sun dinga ɓuya ne mafi yawansu saboda kisa da waɗannan shugabanni na wannan lokacin, sarakuna wannan lokacin suka dinga yi musu. Ita kuma Maka, dama ko lokacin da Amirul Mu'minin ya khalifancin shi ya ɗauke headquarter ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, tunda a matsayin shine khalifan ma'aiki, ya ɗauke headquarter ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga wannan yankin ya kai ta a Kufa, ya maida ta Iraki.
Khalifa.
So ba wai to ita kuma dama Yawa.
Mulkin ba wai shi jagorancin ba wai sai a Makka ba.
Ba sai a Maka ba. Sannan kuma waɗanda suka biyo baya waɗannan abubuwan dama ba za su taɓa barin waɗanda suke jinin ma'aiki ba ne su zo su riƙe wannan wurin. To kuma duk da yake waɗannan mutanen lokacin Banu Ali Sa'ud lokacin da suka zo, mutanen da ke riƙe da ita Maka ɗan ana cewa sharifai ne. Lokacin da suka zo suka yi musu wannan kisan, suka riƙe ɗaɗɗaure su tare da goyon bayan su Muhammad bin Abdulwahab, wannan dai ta'addancin da aka yi, suka yi musu wannan kisan gilla, sai suka yi tashi daga nan sai suka koma Jordan. Shi yasa kowane lokaci kila in zaka saurari gidan rediyon Jordan suna ma kansu kirarin da kamar Hashimawa da wani abu makamancin Allah makamancin haka.
Na'am.
To wannan zuri'a a gidan ma'aiki ne lokacin da su Ali Sa'ud suka zo da Wahabiyawa kafin su ma suka zo suka yi musu wannan daren make, suka kakkashe wanda suka kakkashe, sauran kuma suka Yawa, jinin ma'aiki sallallahu alaihi, sharifai ne ke mulkin.
Jinin ma'aiki. Na'am.
Sauran kuma suka gudu suka tafi Jordan.
Kamar da yadda Banu Umayya suka fara tun daga kan Imam Hassan.
Yawa, kamar yadda Yawa, tun daga kan Imam Hassan.
Hassan aka zo kan Imam Hussein aka yi Karbala da sauransu.
Yawa. Kama ma kafin ma kan Imam Hassan, irin yadda suka yi ma Imam Ali. Yawa, haka aka yi.
Ƙwarai, irin da aka wahaltar da shi da sauransu.
Yawa.
To insha Allah da fatan wanda suka yi tambaya din sun ji abin nan, na'am.
Na'am.
To shi kenan dai malam, filan da shi ya su ne waɗannan tambayoyi ɗin.
Na'am.
Na'am. Za mu iya ci gaba da ɗan sauran lokacin da muke da shi, na'am.
To shikenan kila za mu iya ci gaba ko? Na'am. Muna da kamar minti nawa?
Na'am, to ban san minti nawa ya rage mana ba nan dai, ina ganin kamar kusan minti 7 haka.
Na'am.
To amma ban san masu gudanar da program ɗin abin nan masu abin nan.
To shikenan, ala halin da za mu iya ci gaba.
Na'am.
To a cikin shine sai kamar yadda ma'aiki yake cewa nan wurin, da ba dan mu ba Ali, da ba mu halicci wuta, da Allah ta'ala bai halicci wuta da aljanna ba.
Da aljanna ba.
To a nan shi yasa sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake ce ma Imam Ali, Aliyun qasimul jannati wan nar.
Na'am.
Shi Ali.
To malam, muna da minti 3.
Na'am. To.
To shikenan, shi Imam Ali shine mai raba wuta da aljanna.
Da aljanna. Na'am.
Sai yake cewa daga ciki kuma yake cewa shi'atu aliyin humul fa'izuna yawmal qiyama.
Na'am.
To kaga wannan ruwaya tana da tsawo. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi magana mu fassala in mun zo kan gaba din a cikin kila mu kammala magana siratul mustaqim a satin da zai gabata.
Da zai gabata da zai zo.
To da zai zo.
Na'am.
To ka gani ko, sai ma'aiki yake cewa walal da ba dan mu ba da ba ci wuta da aljanna ba, walal sama walal ard, kuma da ban halicci sama da ƙasa ba. Wa kaifa la nakunu afdalu min al mala'ika? To ya ba za mu kasance mun fi mala'iku ba ya Ali? Wa qad sabaqnahum ila tauhid
Na'am.
wa ma'rifati rabbina azza wa jalla. Ya ba za mu kasance haka ba ya Ali, alhali mun riga mala'iku sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, na'am.
Mun riga mala'iku. Kuma wannan hadisin da muka karanta a cikin Mustadrak al-Sahihaini ya tabbatar da wannan ko bai tabbatar da shi ba? Na cewa lokacin da aka halicci Adamu, lokacin da aka halicci Adamu ya ga a al'arshi,
Ya tabbata. An rubuta.
a tarakun al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Muhammad Rasul.
Sai yake cewa wa tasbihahu wa taqdisahu wa tahlilahu. Sun riga mala'iku yi ma Allah tasbihi, sun riga mala'iku yi ma Allah tahlili, sun riga mala'iku wato ƙaddasa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Mal Anas, suwa? Ma'aiki da Ahlul Baiti. Ma'aiki da Ahlul Baiti. Yace li'anna awwala ma khalaqa Allahu azza wa jalla arwahana. Saboda waɗan farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta Ali, ya Ali, ruhinmu ne.
Na'am.
Ruhinmu ne. Fa'amtaqna bi tauhidihi wa tamjidihi. Sai magana mun da tauhidin shi.
Muka yi magana da tauhidin Allah.
Fa'antaqna, sai muka yi magana da tauhidi na shiwa da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Allah ta'ala. Tun lokacin da Allah ya halicci hasken su kenan.
Tun lokacin da Allah ya halicci haskensu, a haskensu.
Na'am.
Tun lokacin da Allah ya halicci haskensu. Summa khalaqa mala'ikata falamma shahadu arwahana nuran. Bayan Allah ta'ala ya halicci waɗannan a ruhin manzan Allah da a'imma da Ahlul Baiti, sai Allah ta'ala ya halicci mi.
Mala'iku.
Sannan bancin sun yi tasbihi da takdisi da tahmidi da tahlili da wane ne da wane ne, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya halicci mala'iku.
Na'am. To.
To tunda lokaci yana riskan mu, ruwaya ce mai tsanani, mai nisa.
Ai ya ma ƙare mana. Tsawo.
To saboda dama abin da muka ɗauka shine za mu riƙa ɗauko ita ruwaya, mu ɗauko ta sai mu ɗauko wani abu wanda ya kama da wannan, mu ɗauko ta dun wurin ƙarfafa ta.
Wanda wajen ƙarfafa ta.
Dun mi wani abu ne na tabbatar da wannan ihdinas siratal mustaqim ɗin da muke magana, ihdinas siratal mustaqim, da kuma fahimtar shin wannan abin da ake magana waɗannan iyalan ma'aiki su wane ne. Kamar yadda nan gaba za mu zo har suna ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya za mu kama su wa alayen ma'aiki, su wane ne iyalan gidan ma'aiki, su wane ne kaza, su wane ne kaza, su wane ne kaza.
To da kyau malam.
Wannan a taƙaice kenan a wannan rana.
To da kyau malam. Allah saka da alheri.
Amin.
Allah sa kuma ya zamanto karatu ne wanda yake ya fa'idantar wajen ƙara wa al'umma musulmi, al'umma annabi san shi, shi kanshi annabi ɗin da kuma san iyalan gidansa. To masu kallonmu, lokacinmu yayi, amma dai karatu na malam bai ƙare ba. Da fatan za ku biyo mu kamar yadda kuka saba ba mu lokacinku a sati mai zuwa insha Allah domin ci gaba da jin shi wannan shiri mai albarka na ƙara fahimtar da al'umma hasken ma'aiki da kuma martabarsa da darajarsa da kuma iyalan gidansa tsarkaka. A nan muke godiya ga malam da kuma gidan tibinmu na Alwilaya mai albarka. Ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.